أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa, wanda gidan talabijin ne da yake sada zumunci a tsakanin al'umman musulmi, wanda kuma yake yada darussa daban-daban da suka shafi addinin musulunci da sauran fannoni na rayuwa. Mu ne muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin nan dai mai taken tafsirin Alkur'ani mai girma da malamansa. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake haskakawa game da sanin tafsirin Alkur'ani mai girma, abin da ya shafi muhimmancinsa, siffofin da mai tafsiri ya kamata ya siffantu da su kafin ya fassara Alkur'ani mai girma, fannoni na ilimi waɗanda ya kamata mai fassara Alkur'ani mai girma ya kamata ya san su kafin ya shiga gonar tafsiri, haɗa da wato sanin malamansa da kuma littattafan da aka wallafa a wannan fage. Kamar kullum, muna tare da wato malaminmu wanda ya saba halartar mu, yana ziyartar mu a kowane lokaci irin wannan domin gabatar da darasi wanda ya shafi wannan maudu'i mai muhimmanci, shine a Sheikh Kabir Umar Wasagu, shugaban makarantar Abdullahi bin Mas'ud Institute of Quranic Memorization, wadda ke da mazauni a garin Birnin Kebbi, jihar Kebbin, Nigeria. Kuma malam yana ɗaya daga cikin masu ba da gudunmuwa ta ɓangaren yaɗa addinin musulunci a nan gida da waje. Akaramakallah, mu ne maka barka da zuwa a wannan guri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan yan uwa ba su manta ba, a darasinmu da ya gabata tare da malam mun fara bayani game da abin da ya shafi manhajin Imam Tabari a wurin wallafa littafinsa na tafsiri wanda aka fi da suna Jami'ul Bayan, wanda malam ya ambata mana wato manhaji guda biyu nashi shi wannan malamin, inda yana kan bayanin na biyu din ne lokaci muna halin nasa. A yau insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya a wancan lokaci, wato bayani game da isnadi a wurin tabbatar da fassara ta Alkur'ani mai girma. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Alaikum assalam wa
Muna godiya da yabo ga Allah tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara muna sake haɗuwa wannan wato gidan TV na Wisal Hausa domin gabatar da wannan program, wato wannan maudu'i na tafsirin Alkur'ani mai girma da malamansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna muwafaka da dace ga duk wa'annan karance-karance, ya amfanar da mu da su. Kamar yadda bayani ya gabata, ba mu kushe ba, muna nan cikin tattaunawa akan tafsirin wato babban malami mashhuri wanda yake wato Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari, musamman a cikin tafsirin shi wanda ake a mai suna Jami'ul Bayan fi Tafsiri Al-Qur'an. Wannan littafi, kamar da Mallam Aliyu ka ambata, an fara tattaunawa akan manhajin shi wannan malamin. Malam Ibn Jarir at-Tabari ya abun nan ya bi asalib ko kuma ya bi turuq, ya bi hanyoyi daban-daban game da wannan littafi. Idan ka karanta shi, ka bi shi, ka sa ido da dirasa shi, zaka samu cewa babu shakka wato Abun nan ya cancanci ya kasance littafin tafsiri babba, kuma abun kafa hujja, abun dogaro, abun kuma kasancewa marja'i da masdari da ɗalibin ilimi da ɗalibin tafsirin Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Bayani ya gabata akan cewa wato daga cikin usulubin shi, kamar yadda dama littafi na tafsirin Alkur'ani bil ma'thur, in ya kawo ayoyi to sai batun hujja.
Na'am. Na'am.
Ayar da ta tabbatar da ma'anar, ko kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan ma'anar, ko maganar sahabi, ko kuma maganar tabi'i. Sannan kuma kamar yadda mun kasance daga cikin asalib ɗin shi, yana ƙoƙarin tattara wato maganganun da aka ambata ga tafsiri, ya yi taujihinsu, ma'ana ya daidaita su, ya rinjayar da wanda ya fi ganin cancantar rinjayar da shi tare da hujjojin shi. To cikin wannan da kuma istinbatin da yake yi na hukunce-hukunce ƙarƙashin aya, shi yasa wato ake sanya shi ɗaya daga cikin, ko kuma shi ne ma kusan na farko ko jagoran littafan da aka wallafa a wannan fanni. Daga cikin usulubin malamin, bayani ya gabata akan wannan da na ambata yanzu, da kuma magana akan isnadi. Babu shakka kamar da na ambata maka, yana ba da himma da muhimmanci ga harkar isnadi. Da ya kawo aya, to yanzu zaka ji ya ce haddathana fulan, haddathana fulan, har ya dangane ta zuwa ga sahabi ko tabi'i ko kuma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine ƙara ma tafsirin girma da ƙaimi kuma da bashi wannan matsayi din. To isnadin, kamar yadda muka ambata a zaman da ya wuce, mu tattaunawa, wani lokaci idan ya kawo isnadi ba ruwan shi da tattaunawa akan hukuncin isnadin, mazajen da ke cikin isnadin, ba ruwan shi da wannan, kawai sai ya bakka da aiki kai ɗalibin ilimi.
Na'am.
Saboda ka'idar da kamar yadda na ambata, ka'idar da abun nan malamai suke tafiya a kanta cewa man asnada laka faqad hammalaka mas'alata rijalil isnad.
Na'am.
Duk wanda abun nan hammalaka al-bahtha an rijalil isnadi wa ma'rifati, ay wa ma'rifati abun nan wa ma'rifatihim ko kuma wa ma'rifati adalatihim
Na'am. Na'am.
bil jarh wa ta'dil.
Na'am.
Saboda duk wanda ya baka isnadi to ya aza maka aiki na binciken yaya isnadin yake.
Na'am.
Don haka sai ka tashi da aiki koya maka ne ake. Don haka yana kawowa sai mafi yawa in ya kawo sai ya ƙyale. Amma wasu lokuta kuma yakan, ma'ana in ya kawo isnadi, yana in isnadi ya bambanta, ko kuma wato ya kawo wannan isnadi akan ma'anar, ya sake kawo wani isnadi daban akan wata ma'anar ayat, ya kawo wani isnadi daban akan kuma ma'anar wannan kalmar da yake magana akan ta.
Na'am.
To yana ƙoƙarin haɗa maganganun, sannan ya rinjayar da abin da ke gani ya fi zama hujja a wannan tsari.
Na'am.
To wani lokaci yana taɓa isnadin, wani lokaci wato yakan taɓa isnadi ɗin, kamar da misali ya gabata akan kalmar suddu da kuma asaddu da asud.
Ƙwarai.
Ya kawo ta akwai ƙira'a bidam, wato bidam dali, abin nan,
Sin.
dami sin da kuma fatha.
Na'am. Na'am.
Har ya faɗi cewa in aka yi damma aikin Allah kenan, in aka yi fataha kuma aikin ɗan adam.
Na'am. Gaskiya ne.
To isnadin da ya kawo a wannan, ya kawo shi har yake ambata cewa daga Harun, daga Ayyub, daga wato Ikrima. Daga baya sai ya ce amma wannan isnadin shi Harun ba a san shi da rawaitowa daga Ayyub ba, balle aka yi ta ga Ikrima. Sannan waɗanda aka saba da sani suna rawaitowa ga Ayyuba an Ikrima, to ba su rawaito wannan magana ba.
To.
Don haka kaga sai yayi hukunci akan isnadin, ma'ana akwai matsala ga wannan isnadin kenan.
Na'am.
Don haka ba a san da wannan hanyar ba.
Na'am.
Don haka daga cikin asalib ɗin shi kenan. Daga cikin usulubin Malam Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wato akwai abun da ya shafi harkar ƙira'at. Babu shakka idan ya kawo aya, idan a cikin ayar akwai ƙira'at, bambancin ruwayoyi na karatun Alkur'ani idan ya shafi kalma, kasan ta gehen kalma nan da yake samun bambancin ma'ana.
Na'am.
Eh, ba cika samun bambanci ba ta gehen usul. Ka san harkar ƙira'a ta kasa zuwa usul da kuma farsh.
Na'am.
To usul abu ne wanda ya shafi ƙa'idodin karatu ɗin, wannan ya shafi tajwidin karatun. Amma farsh ya shafi kalmomin Alkur'ani Da ake samun canji tsakanin ƙira'a da ƙira'a ko kuma tsakanin ruwaya da ruwaya. To in an samu wannan canjin, to da yawa ma'ana tana iya canzawa. Misali, in ka dibi inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Na'am.
To akwai ƙira'a in ja'akum fasiqun bi naba'in fatathabbatu.
Fatathabbatu.
Eh.
Na'am.
To kalmar ba guda bace.
Eh, ƙwarai kuwa.
Duk da tana yiwa in ka bibi ma'anonin suna iya yin kama da juna.
Gaskiya.
Fatathabbatu, ku nemi tabbacin maganar. Sannan fatabayyanu, ku nemi bayanin yadda al'amarin yake. Mai Shatibiya me yake cewa? Min athabti wal ghayr bayana tabaddala.
Na'am.
Wato abun nan, kalmar ya ayyuhal ladhina amanu da ke cikin suratul nisa'i, idza darabtum fi sabil fatabayyanu.
Fatabayyanu, na'am.
Eh, ya ce akwai fatabayyanu.
Na'am.
Wa tatal fatahi, can ƙarƙashin suratul fatahi kuma akwai fatabayyanu. To daga bayani yake, ko kuma ka ce fatathabbatu. Yace wal ghairu, wa'inda ba su ba, al bayana tabaddala, suna karantawa ne da fatabayyanu. Wannan kaga da neman bayani da neman tabbas abu ne wanda yake yayi kama da juna Ta ɓangaren ma'ana.
ta ɓangaren ma'ana. Na'am.
Amma misali in ka dibi inda Allah ke cewa waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, sannan waja'alul mala'ikata alladhina hum 'inda rahmani inatha, kamar da ke cewa ibadu bi raf'i dal fi inda ghalghala. To da inda da ibadu, inda zarf ne.
Ƙwarai kuwa.
Wato an sanya bayin da ke wurin Allah su kasance mata, ma'ana mala'iku.
Na'am.
A kira sauran mutane kuma ibadu, ma'ana waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha. An sanya mala'ikun da bayan Allah ne, sai a maida su cewa su ne inathan, mata ne. A nan wurin Allah na nuna maka cewa ba a ce ma mala'ika mace. Ba daidai ba ne. Aƙidar ahalis sunna shine mala'iku ba maza ba ne, ba mata ba ne. Halittu ne kawai da Allah ya yi su don bauta mai, ba su saba mai, ba su yankewa game da bauta dare da rana. La yasun laha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Wato akwai inda ke kiran mala'iku mata kenan.
Akwai wayanda suke kiran mala'iku mata, kamar da ke cewa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha.
Na'am.
Marasa imani da lahira suna kiran mala'iku, wato suna yi musu tasmiya ta untha, wato su kira su da sunan mata. Saboda wannan kuskure ne. To don haka
Kenan su ba mata ba ne, ba kuma maza ba ne.
Ba mata ba ne, ba maza Wannan ita ce aqida ingantatta wadda hujjoji suke tabbatar da ita.
Wannan ita ce aqida ingantatta. Na'am.
To sannan Ibn Jarir da ya zo magana akan wal Suleiman riha asifatan tajri.
Tajri, na'am.
To asifatan akwai arrihu, akwai arriha. Ƙira'a kalmar riha ita ce ƙira'a mafi yawancin makaranta.
Na'am.
Sannan ƙira'ar rihu ƙira'a ce wadda wato kaɗan ne daga cikin wato abun nan, wata ruwaya ce daban. To shine Imam Ibn Jarir da ya zo wurin wannan matsala ya tsaya ya bayani sosai game da harkat. Ya ce shi bai halatta ƙira'ar wadda ba ta jamhur ba nan wurin, saboda jamhurin malamai sun karanta, jamhurin qurra sun karanta ne da yi ma arriha fatha. Me ya taujihin kalmar? In kai ma kalmar riha fataha, wato taujihinta za ta kasance ne maf'ulun bihi ga sakharna. Wa sakharna ma'a Dawud aljibala yusabbihuna wa at-tayr wa kunna lahu. Ka gane ko? To sannan wali Sulaiman ar-riha, shi ma Sulaiman din an sakhara mai ar-riha din, haka maf'ulun bihi ne na wancan aikin. Wanda kuma so karanta da Sakharna lahu ar-riha.
Sakharna lahu ar-riha kenan. Na'am.
Wanda kuma so karanta da wato ar-rihu, ya ce Abdurrahman ibn Hurmuz, da ba san shi ba kasancewa cikin wato malaman qira'at, amma dai ya ce ya karanta da shi akan cewa ar-rihu din mubtada'un ne, mubtada'un ne. Saboda sai ce qira'at jamhur ita kawai yake halatta a karanta alqur'ani kuma a fassara shi da ita. Don haka malam a Ibn Jarir, in ka kula a nan da sauran wurare da yawa, yana tatsarruki, ma'ana yana tadakhul, yana shiga cikin harkar qira'at kuma yayi bayani har da taujihi. Wannan ba komai yasa wannan ba, yana nuna wato zurhin shi da ƙwarewar shi da kuma wato dagewar shi da fannin qira'at din.
Kasan da muna magana akan littafan da ya wallafa, akwai wato ya yi rubutu akan kira'at.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa.
To littafin da ya wallafa na kira'at littafi ne wanda wato mujalladi wurin 18 akan harkar kira'at. Ya tattaro dukkanin kira'o'in Alƙur'ani da aka ambata, ingantattu da kuma masu wato masu abun nan shawaz ko kuma abun nan wanda suke da shadha.
Rauni. Na'am. Na'am.
Sannan Ibn Jarir bai yi wasa ba ta wannan gefen. Sannan in ka dibi daga cikin usulub ko kuma daga cikin hanyar da ya saba bi a tafsirin Alkur'ani mai girma, akwai shi da girmama ijma'i.
Na'am.
Ijma'i shine matsaya ko kuma ittifaƙin sahabbai akan ma'anar aya magabata, ya zan ba a samu wani wanda ya saba ba. In ka dibi misalin inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu.
Na'am.
Fa in talaqaha, idan mutum ya saki mace, fala tahillu lahu min ba'du, daga baya ba ta halatta gare shi, hatta tankiha zawjan ghayrahu, sai ta auri wani miji wanda ba shi ba. To a nan wurin ya kawo magana cewa mutane suna magana ko kuma tana yiwa su yi magana su ce shin annikahu a nan wurin yana nuhin saduwa da mace ko yana nuhin a ɗaura aure?
Na'am.
Don kasan yanci annikahu a lugha yana ba da ma'ana ad-dukhul, sannan yana kuma ba da ma'ana zo ga istilahi kuma yana ba da ma'anar kullin aure wanda aka saba da shi.
Na'am.
Amma kuma sai an sadu din. To sai suka ce, ya ce za a iya cewa shin wancan ake nufi ko wannan ake nufi? To sai ce magana mafi inganci shine dukansu. Hatta tankiha zawjan ghayrahu ya shafi dukansu.
Na'am.
Saboda idan mutum yana aure da mata, idan ya sake ta, to dole sai ta yi biyun an sake sako ta, sannan take halatta gare shi sake aurenta.
Na'am. Kenan na fahimta sai an ƙulla aure sannan kuma saduwa ta wakana.
Eh, an sadu, saduwa ta wakana, sannan zai iya da sabon mijin.
Na'am. Da sabon mijin. Na'am.
Sannan wato in har ya gamsu ya sake ta, sannan ne za ka iya aurenta.
Na'am. Na'am.
Don haka da mutum zai saki mata sai wani bai aure ta ba amma ya sadu da ita, to ba ta halatta ta dawo ga wannan, dole sai ta abun gan wani.
Na'am. Sai ta hanyar ƙulla aure.
Eh, musamman saki wanda yake wato ba'in.
Na'am.
Saki wanda yake uku an kammala su gaba ɗaya, ko kuma musamman dai idan an kammala su ɗin gaba ɗaya.
Na'am.
Eh.
Kenan can ayar da ka jawo wadda ke cewa idan ya sake ta to ba ta halatta gare shi daga baya sai bayan ta auri wani miji na daban.
Eh. Yana nuhin saki na.
Yana nufin saki na uku.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Na'am.
To sannan da mutum zai auri mata kuma sai ya kasance ya aure ta aure na shari'a, ga shaidu, ga hujjoji, ga ijma'i, ga abun nan, ga shaidu, ga sadaki, ga kowa da kowa na sharuɗan aure, waliyi da sauransu. To sai ya kasance bai sadu da ita ba sai ya sake ta. To ba ta halatta kuma ga wanda ya fara sako ta da farko.
Bisa ga tafsirin Ibn Jarir.
Bisa ga tafsirin Ibn Jarir. Sai ya ce tana yiwa mai magana ya yi magana. Ya ce to ai da kake cewa da jima'i da saduwa dole sai sun da jima'i da ƙulla aure sai sun haɗu. A cikin aya babu ambatar cewa tun jima'i. Ya ce to sai ka ce mai ijma'ul umma, wato ijma'in da malamai suka yi akan cewa ma'anar kenan. Al'umma gaba ɗaya sun yi ijma'i akan cewa idan mutum ya saki mata saki na ƙarshe ba ta halatta gare shi ta sake dawowa sai in ta auri wani miji sannan kuma ya sadu da ita. Kaga nan wurin ya girmama matsalar ijma'i. Saboda haka daga cikin manhaji ɗin shi kenan. Wannan kuma dama haka ake so ya kasance ijma'i na da ƙarfi dama daga cikin ko da cikin tartibin ko kuma tsarin dalilan shari'a, ijma'i na cikin dalilai waɗanda suke masu ƙwari waɗanda ake wato kafawa da su.
To a karamakalla shi wannan ijma'i din. Shin yanzu misali idan mu ce malaman Jidda misali suka haɗu suka yi ijma'i. Shin ana itibarin wannan ijma'i ko kaka ne matsalar ijma'i nan?
Malaman Jidda na yanzu?
Eh, na yanzu nan, ko kuma a ce malaman Najeriya ko na kwacin haka.
A'a,
Akan ita wannan matsala da kake magana
Ai mafi yawancin dokokin shari'a da hukunce-hukunce da sun riga sun gabata. In aka yi magana ijma'i, ana nufin jam'in malaman da sun ka wuce waɗanda ake kafa hujja da maganarsu. Yanzu mafi yawa sai dai ittiba'i, abin da ya rage mana kenan, binciken gaskiya da binta. Amma batun a ce yanzu an yi ijma'i akan matsala kaza, wannan bata taso ba, saboda ka wannan na gabaci ne ko su ɗin.
To kenan abin da muke jin wasu na cewa a wasu munasabobi daban-daban akan cewa sai ka ji wasu na cewa malaman gari kaza sun yi ijma'i ko sun ittifaqi.
A kuskure ne.
Wannan kuskure ne kenan.
Eh, kuskure ne. Kuskure ne wannan, ƙwarai da gaske kuskure ne wannan, wato ba daidai ba ne.
To amma karam kallah, so dama mutane suna amfani da wannan kuma suna ɗaukar sa a matsayin hujja.
A gaskiya ba hujja ba ce wannan. Ijma'in wasu akan abin gan wasu, misali kawai A wani sako daban bai zama abin ga fatawan ma wani gari ba dole ta yi munasaba ta wani gari ba.
a wani sako daban.
Ko matsalar ganin wata, in ka kalla da yawa za a iya ganin shi wasu ƙasashe, amma wasu ƙasashen ba a gan shi ba. To ganin shi wasu ƙasashe bai zama hujja ga waɗanda ba su gan shi ba su ce su ma za su yi. Amma a ƙasar ku inda aka yi duk abin nan ko da aka yi ittifaki, aka yi matsaya akan wannan ƙasa ce mai cin gashin kanta, to in dai ga ƙara'in, ga hujjoji, ga bayanai, ga misalai masu nuna an gani, shikenan khalas, shari'a ta tabbatar da wato a yi. Sannan daga cikin usulubin malamin a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma akwai yana musun fassara Alkur'ani mai girma da fahimtar Larabci kawai. Ka san kamar da ka ji na ambata maka, shi tafsirin shi tafsiri ne bil ma'thur, sannan kuma yana sa ra'ayi, kyakkyawan ra'ayi a ciki, amma bai son kuma mutum ya dogara ga ra'ayin kawai ba tare da istinadi da wata hujja ba. Misali kamar mutum ya dogara kawai ya fassara Qur'ani kawai da sanin da ya ma lugha haka kawai, bai da wani usulubi sai wannan, to yana inkari ga wannan sosai. Misali kamar in ka dibi inda ya fassara ayar Alkur'ani a cikin Suratul Yusuf, inda Allah ke cewa thumma yati min ba'da zalika amun fihi yughathu an-nas wa fihi ya'sirun. Daga baya kuma za a samu wato wata shekara wanda a cikin shi za a yi mutane ruwa, sannan a cikin wannan shekarar ne ya asiru na mutane za su tattabe ko kuma za su taci, za su girbi abin da Allah ya hore musu na wato asirat, abin da ya shafi abin nan man zaitun, abin da ya shafi wato daɗin mangwaro, da abin da ya shafi lemu, da abin da ya shafi ayaba, da abin da ya shafi duk abubuwan da ya haka da za a iya cewa an girbo su ko an tatso su ko an yi abun na jus da su ko abin da ya kama da wannan. Ma'ana shekara ce dai ta ainihin walwala da samun arziki da jin daɗi.
Jin daɗi.
To ya ce wasu kuma sun fasara wannan da ya kawo wannan, ya kawo hujjoji akan wannan ma'anat. Ya ce amma akwai wanda suka fasara shi da kawai fahimtar da sun kai ma Larabci, suka ce fihi ya asiruna yanjuna min alqahti bil ghaith, wato shekara ce wadda mutane za su tsira daga abun da suke cikin shi na ainihin wato fari ta hanyar ruwan da za a yi musu. To ya ce wannan maganar babu shakka wannan maganar kafa hujja kawai an kai da lugha, don wanda suka fasara da wannan sun jawo baiti, sun jawo baitin wani mawaƙi da ke cewa fabata wa asran nasu akhir lailihim wa ma kana waqafan bi ghairi mu'assiri. Don haka wannan baitin ya nuna ma'anar kalmar wato tsira daga wata musiba da ake cikinta. Ya ce amma wannan ba hujja ba ce. Maganar da ya faɗi yake cewa wa yakfi min ash-shahadati ala khati'ihi khilafuhu qawla jami'i ahli ilmi min as-sahabati wat tabi'in.
Allahu akbar.
Ma'anar wannan ya isa hujja akan raunin wanga dalilin ko kuskuren shi, kasancewar shi ya saba ma wato abun da ma'abuta ilimi suka tafi akan shi na sahabbai da tabi'ai.
raunin dalili ko kuskurensa
Haka nan yayi raddin
Wannan magana.
Fassarawa da ainihin kafa hujja ta waƙa. Amma da za a rasa, inda za a rasa ga ka'ida abu, idan an samu ma'anar shi a nassi ruwaya, to ba bai kuma halatta ka kawo wani abu daban, sai in ba a samu ba ne. Annabi sallallahu ya ga kalmar mai sauƙi ce, sahabbai ma su karan kansu sun ga abun bai buƙatar wani sharhi. To ku yan baya ba ku samu hujja daga gare su ba akan ma'anar wannan kalmar. To ga lokacin ya halatta gare ku idan kun san wata shi'ir ko wata waƙa daga cikin waƙoƙin abun nan shu'ara'ul jahiliya Wato mawaƙan da sun ka riga suka shuɗe. To sai ka duba me sun faɗi irin wannan kalmar. In sun faɗi irin ta, abun da suka nuhi da ita, sai ka diba ta zo daidai da
ita wannan kalmar
ita wannan kalmar. Eh, in dai babu kai wannan yayi, kamar Imrul Qais misali, ko irin Nabigatu Zubiyani, ko irin abun nan Amr ibn Kulthum at-Taglibi, ko irin su abun nan Zuhair ibn Abi Salma, ko irin su misali Antara da sauran dai mawaƙan.
Akramakallah, idan na fahimce ka, kenan ba koyo shi ake yin jifa da fassara ta lugha ba.
Ba ko da yaushe ba.
Idan aka samu fassara daga magabata sun fassara wata kalma daga cikin wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, aka samu fassarar lugha ta cikin ita, to a lokacin za a rinjayar da ta magabata akan ta lugha. Amma idan ba a samu ba, za a iya amfani da fassarar da aka samu a cikin waƙoƙin Larabawa kenan.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Ai da bayani da misali sun gabata game da ire-iren wannan bayanin.
Na'am.
Misali kamar inda Allah yake cewa yubayyinu a cikin suratul Nisa'i ƙarshen ta.
Na'am.
Yastaftunaka qul Allahu yuftikum fil kalala.
Na'am.
In imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakul laha walad fa in kanat thnatayni falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidhakari mithlu hadhil unthayayn. Sai ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Da ya ba magana akan gado tun daga farkon sura, da ya magana a tsakiyar abin nan shafi na biyu na sura da na uku, da kuma tsallakowar da ya yi nan ya yi magana akan bayanin gado, sai ce yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Allah yana muku bayani ne don kada ku ɓace. To a nan wurin an tadillu, don kada ku ɓace, ina kalmar la take nan wurin?
Babu.
Babu kalmar la nan wurin, amma kuma ga yana fasara, kuma gaba ɗaya masu fasara suna fasarawa akan haka nan.
Kada ku ɓace.
Kada ku ɓace, alhali kuma babu Allah tadillu wurin nan.
Kwarai kuwa.
Ko?
Kwarai kuwa.
To a nan wurin ba samu nassi ba da za a iya cewa shi, don haka sai a diba shi cikin shu'ara, cikin mawaƙan magabata na jahiliya, akwai baitin da ya zo da irin haka kuma zai iya ba da irin wannan ma'anar.
Na'am.
Eh, za ka duba lalle ana iya samu. Sai suka fa hujja da maganar Amr bin Kulthum at-Taglibi a cikin waƙar shi shahararra, ala hubbi bi sahniki fasbahina wala tubqi khumur al-andarina. To can gaba sai ya ce nazaltum manzil al-adyafa minna faqaddamna al-qira an tashtumuna. Yana magana akan su wato wasu da suka zo Baki da suna shirin kabra yaƙi tsakaninsu da su.
baki.
Ya ce to da kun ka zo, kun zo ne a matsayin baki a wurinmu. To tun da kun zo a matsayin baki a wurinmu, faqaddamna alqira. Alqira shine abincin bako, abincin da za a yi sassari a tattala a kai ma bako. Sai ce faqaddamna alqira an tashtumuna. Sai muka sari muka haɗa abincin da ake ba bako idan ya zo don kada a shammace mu. Don dama ka san daga cikin ɗabi'ar Larabawa karimci, wato kulawa da baki da kuma kyauta da sauransu. Don haka abun aibu ne, abun illa ne, abun cikas ne mutum ya yi bako a jiyo ya yi banza da shi. Ko tun kafin zuwan musulunci wani nake gaya maka To shine sai ya ce faqaddamna alqira an tashtumuna.
Na'am, na fahimta.
Kaga faqaddamna alqira Allah tashtumuna kenan.
Tashtumuna.
Eh, sai muka gabatar da abinci don kada ko a zage mu. To daga nan sai gano ashe a lugal Arabiya ana fasarawa haka nan na zuwa da irin wannan. Don haka sai a fasara wato ayar da irin wannan.
An tadillu.
An tadillu.
A matsayin Allah tadillu.
Allah tadillu.
Na'am. Karamakallah, mun gode ƙwarai. Wato ga karatu yayi karatu, amma kuma abokin tafiyar mu ya muna halin nasa. Saboda haka za mu dasa aya a nan, sai haɗuwar mu ta gaba sai mu ci gaba inda muka tsaya. Karamakallah, muna godiya da irin ƙoƙarin da kake ba mu, wanda kake muna game da halartar wannan wato gidan talabijin domin gabatar da darasi tare da muwa, domin wayar da kan al'umma game da muhimmancin sanin tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma da abin da ya shafe shi gaba ɗaya. Muna godiya kan haka. Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, lokaci ya muna halin nasa, saboda haka dole mu dasa aya a nan. A madadin Malam Kabir Umar Wasagu wanda ya jagoranci wannan shiri, da kuma wannan gidan talabijin mai albarka da ya tsara kuma ya gudanar, ni da na gabatar mai suna Aliyu Muhammad Kanya Nake ce muku sai idan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a darasi na gaba, za mu ci gaba a inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.